أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A wannan bidiyon za mu yi magana ne akan muhimmancin karatu ga 'ya'ya mata ga al'ummar musulmai gaba ɗaya. Misali, kamar yadda muka sani, a shekarun baya baba idan yana so ya kare familinsa ga faɗawa sharrin zamani, yana hana 'ya'yansa su yi abokanayen banza. In mata ne kuma, yana hana su su yi ƙawayen banza. In iyalansa kuma, haka ma iyalansa. To zamani ya canza, kowace zamani tana zuwa da matsalolinta ne ta inda take shiga al'umma. To yanzu ka kulle 'ya'yanka, ka kulle matan da mazan gaba ɗaya suna gida, daga inda suke ɗin suna iya yin aboki ko abokanaye daga ko'ina a faɗin duniyan nan, kai baka sani ba. To irin wannan matsala da ya shigo daga ko'ina, duniya ta zama akwati ɗaya, kowa yana iya ganin kowa daga inda yake. To ta yaya za mu shawo kan irin wannan matsaloli da za su iya cutar da al'ummar musulmi? To hanya guda ɗaya ce dai, ita ce karatu. Cewa idan ka ilmantar da iyalanka suka fahimci mai kyau da mara kyau, to wannan zai zo ma da sauƙi. Daman yawanci shi ɗan adam majority suna faɗawa akan abu mara kyau ne a bisa rashin sani. To amma da zarar an koya musu abin da yake da akwai, abin da yake mai kyau ta hanyar karantarwa, to za ka kalla aka haɗa da addu'a da yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ba da tarbiyya, kamar yadda ya ce: "Addibu auladakum ala salasati khisalin: hubbu nabiyikum wa hubbu ahli baiti wa qira'atul Qur'an." Kai karatu, matsala na zamani ba zai zo ya cutar da su ba. Kamar yadda ya zo a tarihi, Sayyida Aisha, matar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda tana daga cikin al-mukthiruna fil hadith, wanda ta daga cikin wanda suka fi kowa hadisi, ita kaɗai ne mace a cikinsu. To Sayyida Khadija kuma, wanda in dai harkar business ne, a zamaninta tana daga cikin wanda ta fi kowa arziki. To kaga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga da ya ba mu lesson akan karatu kenan. Karatu kowane iri karatu ne, in ma karatun addini ne, in ma karatun boko ne, duk dai karatu ne. Kamar yadda Maulana Shehu an taɓa tambayansa, aka ce ga shi nan dai baya turanci ba, bai yi karatun boko ba, amma duk in yana karatu sai a je har da karatun zamani yana kawowa. Sai ya ce ai ita karatu karatu ne, yare ne ya bambanta. To ko da matsala wannan ƙarami, wanda misali yanzu mutum zai kai matarsa asibiti a Najeriya, wanda abu ne da ya kamata a ce mata ne za su duba mata, amma ba matsala ba ne tunda ad-daruratu tubihul mahzurat, maza suke duba su, amma zai fi soyuwa a ce mata ne. Kaga da za a bar mata su yi karatu, su ci gaba da karatu, da hakan matsala ne wanda za a iya kauce masa. Kamar yanzu a ƙasashen Larabawa kana gani mata ne suke duba mata a mafiya yawancin asibitinsu. To wannan kenan. Har yanzu kai ma za ka fi ji a ranka da daɗi cewa yau idan ciwon ajali ya same ka ko wani abu mai kama da haka, idan matanka tana da karatu tare da 'ya'yanka da akwai karatu, to kai kana za ka ji tumanina na cewa ka tafi ka bar baya mai kyau wanda ahalinka ba za su ruguje ba. Balle wannan zamanin ta hanyar karatu ake ɓatar da mutane. Misali, duk wani abu mara kyau da zai taso ya zo ya samu mujtama na musulunci, ta hanyar karatu ake zuwa da shi, ake shigar da shi kowane matsala. To da zarar yaronka ya yi karatu ko ‘yarka ta yi karatu ko matarka ta yi karatu, duk wani matsala da zai zo mata ta cikin waya ne, ta wajen ƙawayen ne, ta ina ne, tana ganinsa ta san abu ne mara kyau ko mai kyau, saboda ta yi karatu ta fahimci haka.
Amma da zaran ka ce wayewan yau da kullum, rayuwa na yau da kullum shi zai fahimtar da ita haka, to da ƙyar wannan gaskiya ta da ƙyar wannan ta yi idrakin shi, ta gane shi da wuri. Amma in dai ya zama ta yi karatu, matanka ne, ‘yarka ce, to duk wani sharri da zai zo mata ko ta wane fuska ya zo, ko da ya sa riga cewa shi ba sharri ba ne, abu ne mai kyau, to ita za ta fahimce saboda karatun nan da ta yi. Saboda haka karatun ‘ya'ya mata a wannan zamani kusan ya zama dole ne, ba abu ba ne da za a ce an bar shi haka. Saboda ya kamata mujtama Islami na musulunci a tsira. Ta ya za a tsira? Shi ne ya zama maza da mata duka an bar kowa ya yi karatu iya gwargwado. Kowane zamani da maganinnikan zamanin ake warkar da cutan shi. To wannan zamanin da muke ciki ta hanyar karatu ake zuwa a ɓatar da mutane. To idan ba karatun aka yi amfani da shi aka warkar da cutan ba, to zai zama mujtama Islami ta wargaje, ma'ana society na musulunci ya wargaje. Misali, wannan ya kama da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa, ya zo a Bukhari: "Idza waqa'a adh-dhubabu fi ina'i ahadikum falyaghmishu walyanzi'hu fa inna fi ahadi janahaihi da'un wa fil akhiri shafa." Cewa idan ƙuda ya faɗi a cikin abin shan ku, ɗayanku ya tsungula shi ciki, a cikin ɓangare ɗaya nasa cuta ne, ɗaya ɓangaren kuma waraka ne. Ba zamanin da za a killace kowa ba ne a hana shi fita neman karatu, zamanin da za a tura kowa ya yi karatu ne saboda tsoron annoban zamani. Saboda wannan zamanin kana inda kake ma wannan ɗinsa na zuwa ma, to gwara ka nema karatu ka kare kanka ga annobansa da iyalanka, kowa a bar shi.